Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na gaba. Wato, Abin Cikin Ruhina, mallakar Man Muhsin, kashi na ɗaya. Ku kasance tare da mu a YouTube channel ɗinmu. Dan Allah da Annabi ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wadda ta haka ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 1998. Wani yaro ne da ba zai gaza shekara 9 zuwa 10 ba ya tusa mahaifiyar shi gaba, kuka kawai yake saboda irin yadda ya ga halin da take ciki na tsananin lebo. Murƙususu take, duk ta fice daga hayyacinta. Fita yaron yayi a karo na babu iyaka tsakar gidan. Wani ɗaki ya shiga yana kuka. "Anti Lantana, ki yi haƙuri ki zo ki taimaki ma kar ta mutu. Ga ta can tana yin irin abun nan kamar na mutuwa." Cikin wata irin tsawa da tunda ya zo duniya bai taɓa jin irin ta ba ta ce, "Idan na sake ganin baƙar fuskar ka cikin ɗakin nan, wallahi sai na yi maka dukan da za a kasa gane ka. Fita a nan, shegen yaro mai shegen naci. Ni ma halin da nake ciki kenan. Fita." Haka ya juya yana kuka, bai koma ɗakin ba, waje ya fita ya shiga wani gida da ke kallon nasu gidan. Sai kukansa yake. Tun kafin ya faɗi abin da yake so matar ta tare shi cikin kulawa. "Ya aka yi ne Arif, lafiya kuwa? Me ya faru gidan naku? Mamanka tana lafiya kuwa?" Duk lokaci ɗaya ta jera masa waɗannan tambayoyin kamar tana yi wa wani babba. Yana shashshekar kukan, murya ta kasa fita sosai ya ce, "Ma, ma, ma za ta mutu, ki taho kar ta mutu." Cikin tashin hankali ta ja shi suka fice, ko gidan bata tsaya rufewa ba. Sadda suka je har faya ta fashe tana nishin wuya. Ɗan na son fitowa waje. Kora yaron ta yi, ta shiga ta kai mata taimako. Cikin yardar Allah sai ga jaririya ta faɗo, wani wahalallen nishi ta sauke. Nan da nan jaririyar ta fara tsanyara kuka a san dai ta iso duniya. Cikin lokaci ɗan ƙanƙani aka gyara su, sannan aka ɗora Sanwar wanka. Arif sai tsallen murna yake kamar ya anshe ta hannun ma da ke bata nono. Ɗakin da Arif ya fara shiga ne wata mata ta fito cikin tashin hankali ta yi waje. Duk kiran da Anni ke ƙwala mata bata saurare ta ba. Zuwa can ta dawo, nan ma Anni dai sai ta sake tambayar ta. Ta yi mata banza, ita sai ma ta ƙyale ta. Lantana aka fido aka kai asibiti. Alhaji Faruk haifaffen garin Katsina ne. Mai arziki ya kawo sa gari Abuja, alhamdulillah an same shi kuwa. Neman arziki ya kawo shi garin Abuja don yanzu yana zuwa Dubai da Sudan sarin kayan matasa. Matansa biyu, Sauda ita ce mace ta farko da Allah ya bashi wacce a kullum yake alfahari da ita, saboda aurenta shine abin da ya ɗaukaka shi har ya samu rufin asiri. Allah yana masifar son matar, sai dai matsalar farko da suka fara fuskanta ita ce matsawar danginsa akan rashin haihuwarta da wuri. Don a lokacin sai da suka shekara 10 da aure Sauda bata yi ko ɓatan wata ba. Tsegumi da cece kuce ya ringa tashi akan wannan lamari. Idan ta shiga mutane an ringa hararta kenan, gashi Sauda ba mafaɗaciya ba ce. Zaka jima kana mata abu ba za ta taɓa tanka maka ba, sai dai ta sha kukanta, idan yana kusa ya lallashe ta ya bata haƙuri. Don idan ba shi ya bata ba sai bai san me zai ce mata ba. Ana cikin haka tafiya ta same shi, bai saurari kowa ba ya ɗauki matarsa suka ɗana Dubai. Wannan tafiyar ta tunzura mahaifiyar tashi. Ta ce, "Don na yi maka maganar ƙarin aure shine ka gudu kai da matarka ko? To ka je ko ina ne ka dawo, ina nan ina jiran ka." Ba su dawo ba sai da suka jera shekara 2. Abin mamaki shine ganin Sauda da suka yi da yaro Arif kenan. Nan ma wata maganar ce ta tashi, matar Faruk ta haihu, saboda bai ɗauke mu a bakin komai ba shine babu wanda ya sanar ma. Hakan bai hana wannan auren ba. Sauda ta yi kuka kamar idonta zai fita saboda baƙin cikin halin da take ciki. Me ta yi musu ne? Wace irin ƙiyayya mai zafi suke yi mata haka? Haka Sauda ta ci gaba da zaman haƙuri da dangin mijinta. Tana ci gaba da kulawa da yaronta Arif wanda take ma wata kalar soyayya wadda idan so samu ne ko ƙuda kar ya taɓa mata shi. Wata 2 da dawowarsu aka yi bikin Alhaji Faruk da ɗiyar ƙanwar mahaifiyarsa. Ko kaɗan baya son Lantana.
Ba ma Lantana kaɗai ba, shi duk wata mace kallon namiji yake mata idan har ba Saudar ba ce, jinta yake har cikin ruhinsa, kuma ya yi alƙawarin har abadan ita ce abincin cikin ruhinsa. Bai taɓa cewa baya son Lantana ba, ya bar wa ransa don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hani akan furta ƙiyayya ga wanda baka so. Zaman Lantana da Sauda kamar zaman doya da manja. Ko misƙala zarratan Lantana ba ta ƙaunarta, haka koya Arib ya raɓe ta sai dai duka, shi yasa Sauda ke kaffa kaffa da yaronta. Arib na da shekararsa 4 Sauda ta sake samun wani cikin. 'Yan uwanta sun taya ta murna da mijinta. Mace da namiji ta haifa, aka sa ma macen Shahida, namijin kuma Shahid. Zan iya cewa wannan haihuwar ta janyo ma Sauda wata irin ƙauna wajen dangin mijinta. Aka fara juya ma Lantana baya, yayin da su suka taso ta a gaba kan cewar bata iya komai ba sai dai ta ci ta yi kashi. Wasa-wasa sai da Lantana ta shekara 5 ko ɓari bata taɓa yi ba, nan fa kuma tsanar da ake ma Sauda ta dawo gun Lantana. Saboda daman ko kaɗan bata ganin girman Inna mahaifiyar Alhaji Faruk, sai ta yi wata 3 bata je ta gaida ta ba. Idan gidan ta zo a wulaƙance take kallon ta. Su ma sauran dangin duk haka take musu, kankace mai sun dawo da kulawarsu akan Sauda wadda suke ganin da can zaluntar ta suke yi. Yanzu kuwa kamar su goya ta suke ji. Haka Lantana ta koma saniyar ware saboda baƙin halinta, wanda hakan da ta ga suna mata bai saka ta canza hali ba. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Arif yana ji da 'yan uwansa, nan maƙotansu akwai matar abokin Alhaji Faruk, Lawisa. Yaranta biyu, namijin sa'an Arif ne, macen kuma sa'ar su Shahid ne. Tunda aka auri Sauda suka ƙulla ƙawance, don mazajensu ma aminan juna ne. Shi yasa su ma suka haɗa kansu abin gwanin sha'awa, wanda ta kai har dangin Sauda sun san da Lawisa, ita ma Lawisa danginta sun san da Sauda. A kwana a tashi ba wuya wajen Allah, Lantana suka samu ciki kusan lokaci ɗaya da Sauda, wanda shine yanzu Sauda ta sauka, ita kuma tana kan hanya da sauran aiki tukun. Alhaji Faruk baya nan, ya je Dubai akan wani kasuwanci da yake fatan ya tabbata, wanda idan hakan ta samu ba ƙaramar nasara yayi ba, don arzikinsa zai linka na da fintinkau. Da zai tafi twins suka matsa a kai su wajen Ummin Dubai, yayar Sauda ce, the same father the same mother. Dole ya tai da su don ganin halin da Sauda ke ciki na haihuwa yau ko gobe. Ko da aka yi ma Arif tayin zuwa, ya ce a'a, shi dai yana nan tare da ma ɗinsa. Sai dare Sauda ta san cewar Lantana tana asibiti, labour take. Lawisa ke sanar da ita abin da ya faru da yamma. Sai da suka nutsu sannan Sauda ta ce, "Annin Mujahid, ya kamata a kira abun Arif a gaya masa. Tun ɗazu na so in yi masa albishir, to na duba wayar taki babu kati. Hankali na ya ɗauku ga wannan tsaleliyar bebin, wallahi ba batun son kai. Sauda, baki taɓa haihuwar kyakkyawar bebi irin wannan ba, tun yanzu ma an gane kyanta, ina ga ta girma." Murmushi tai tana gyara ma bebin kwanciyarta ta ce, "Anni kenan. Ai kuwa duk wanda zan haifa to sai dai ya biyo bayan Arif a komai ma. Don yaro na kin san in dai ta nan ne to sai dai a shafa fatiya." "Ai na san da shi nace haka, nufi na cikin waɗanda kika." "Inna lillahi Lawisa, dan Allah ki yi shiru, me yasa zaki yi maganar nan? Please na roƙe ki kar ki ƙara irin haka. Har yanzu idan Arif idonsa biyu kika yi wannan maganar, wallahi akwai damuwa, kin san shi dai akwai kaifin basira, abin zai zauna masa, ƙarshe yayi ta tsiye ni akan maganar." "Yi haƙuri ƙawata, wallahi na shafa'a ne, amma ba zan sake wannan maganar ba, na yi miki alƙawarin hakan." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ƙawata, wallahi son da nake ma Arif, Shahid da Shahida ma bana musu irinsa, duk da kuwa haihuwarsu na yi da cikina, amma bana jin su irin yadda nake ji da Arif, saboda shine silar kawar mun da duk wani ƙuncin da nake ciki na rashin haihuwa. Ta dalilinsa dangin mijina da surukata suka fara martaba ni. Ya fitar da ni halin kuka da damuwar da na fuskanta, don haka ko zan haifi Singa da Sabon Gari, Singa da Sabon Gari wallahi bayan Arif suke, kuma insha Allahu cikin yarana babu mai jin wannan sirrin. Ke ma dan na yarda da ke ki taya ni ɓoye sa don Allah." "Insha Allah ƙawata, daga bakina dai babu Inda zaki ji wannan sirrin. Sai washe gari aka sanar da 'yan uwa da abokan arziki wannan haihuwar, wanda Alhaji Faruk yake jin kamar an masa albishir da gidan aljanna, saboda ana gama sanar da shi wannan labarin, abokin kasuwancinsa ya yi masa albishirin ɗin burinsa ya cika. Nan take ya yi sujjadar shukuran, yana mai tsananin godiya ga Allah. Lallai Sauda alkhairi ce a gare shi. Haka zalika wannan yarinya ta zo da arzikin nan. Take yake sanar da aminin sa mijin Lawisa cewar a saka ma yarinyar Ummul Khairi. Sai da Lantana ta yi kwana 4 tana lebo, baiwar Allah duk ta fice daga hayyacinta. A kwana na 5 likita ya ce sai dai a yi mata aiki. Ranar Alhaji Faruk ya dawo, duk yadda Lantanar take kunzuga mishi hakan bai hana shi ya ji tausayinta ba. Nan ya sa hannu aka shiga da ita theatre room, 'yan uwanta kuka kawai suke da iyayenta. Sau da kanta ta ji tausayin halin da take ciki, saboda duk taurin zuciyarka idan ka ganta sai ka tausaya mata. Har kuka ta yi, Arif kansa ya ji babu daɗi. Ba a fito da ita ba sai bayan awanni 5 an samu nasarar fiddo da jaririyar wadda ke kama da babanta kamar Alhaji Faruk ya yi kaki. An yi murna sosai kafin a shiga nemo ran uwar, sai dai tun abun suna ganin bai da wuya har hankalinsu ya fara tashi, don duk wata kafa ta sadarwa ta jikinta sun duba amma babu alamun tana da rai. Sun kwashe awa 2 a kanta amma babu wani alamun za ta tashi. Dole suka fito. Girgiza kai likitan yayi ya ce, "Ku yi haƙuri, Allah ya karɓi abinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Abinda Alhaji Faruk yake ta nanatawa kenan, babu ji babu gani. Sauran kuwa banda ihu da kururuwa babu abin da suke yi. Daga mai suma sai mai faɗuwa. Haka wannan rana ta zo babu daɗi. Duk wani wanda ke da alaƙa da Lantana ya yi kuka kamar idonsa zai fita. Na yarda da maganar Hausawa da aka ce ko naman jikinka mutum yake yanka, kullum duk ranar da babu shi zaka ji babu daɗi, balle a ce ma ya rasu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ji ƙan Lantana, Allah ya yafe mata, ta yi shahada, Allah ya haska kabarinta. Abinda Sauda take faɗa kenan. Arif ganin halin da mahaɗinsa take ciki, shi ma sai ya kama kuka. Duk yinin ranar Ummul Khair tana wajensa, sai idan ta yi kuka ya kai ta ta sha mama. Haka aka yi sadakar uku, Sauda ta anshi yarinya ta ce za ta shayar da su tare. Allah ya bada ranar shayarwa. Babanta ya yi mata huɗuba da Ummu Salama. Haka aka share zaman makoki, kowa rai babu daɗi, yayin da Sauda ke jin gidan ya yi mata girma, daga ita sai yaranta guda 5. Ikon Allah kenan, kamar ba ita ce ke kukan rashin haihuwa ba shekarun baya, sai gashi yau Allah ya azurta ta da yara 5 cikin shekarun da ba za su gaza 7 ba. Babu wani taron suna da aka yi, Alhaji Faruk ya dai yanka ma yaransa ragunan suna, daga nan suka ci gaba da kulawa da yaransu. Rayuwar ta ci gaba da garawa yayin da Arif yake primary 5 zai zana common interest ya je JS1. Shahid kuma shi da Shahida suna primary 2, sai twins da 'yan watanni. Kulawa suke samu sosai, shi yasa suke wata irin ƙiba ta jin daɗi. Abinda Sauda ta lura shine Arif ya fi nuna kulawarsa ga Ummu Salma, saboda a cewarsa Ummul Khairi ta cika kuka da fitina. Da ya dawo daga makaranta ita zai fara ɗauka, yana mata waƙa, yana mata rawa, duk kuwa baya ƙin ɗaukan Ummul Khairin. A'a, yana ɗaukar ta, amma dai ta fara kuka zai ce ma wallahi Kairi ni ne ba ta son na ɗauke ta, kowa yana mata wasa lafiya lau, amma ni da na zo zan mata sai ta yi ta yin kuka. Sai ta ce haba babban yaya, ai shi yaya babba haƙuri aka san shi da shi, dukkan su ƙannenka ne, kowacce kuma tana buƙatar kulawar yayanta. Tun daga nan komai zai kuma zai zama guda. To zai ma ɗayar har ta kai yanzu Kairi ta daina masa kuka, har ba ta yarda da kowa sai shi, haka ita ma Salma. Alhaji Faruk likafa ta yi gaba, don yanzu ya buɗe sabon kamfaninsa na sarrafa yadiddika, materials, voiles da gasu nan dai. Wasu ma ba zan ce ga sunansu ba. Ya zuba ma'aikata da yawa har da aminansa. A ciki akwai Jafar mijin Lawisa. Hakan ya ƙara ƙarfafa zumuncinsu sosai har iyalinsu. Don wata sa'in idan su Shahida ba sa nan, to tabbas suna gidan Dadi Mujahid.
Da Mina. Mujahid aboki ne ga Arif don babu nisa tsakaninsu a shekaru. Arif zai bashi shekara 2, Mina kuwa ƙanwar su Shahid ce, za su bata shekara 3, don yanzu duk shekarar ta 3 ita ma a duniya. Gida Alhaji Faruk ya fara ginawa na nuna ma sa'a yayin da zai gyara ma mahaifiyarsa wancan da suke ciki. Shekara kwana, inji 'yan karin magana, har gashi 'yan yaran ma sun girma don yanzu kowacce na da shekara 12. Duk yinin yau Kairat bata fito ba sai da Salma ta ringa kawo mata abinci har cikin ɗaki tunda ta dawo daga makaranta. Ko Salma bata nuna ma result ɗinta bata nuna Salma result ɗinta ba. Ya Amina kawai ta gani, ita ma don ta san ba za ta faɗa ma kowa ba. Duk yadda Shahida ta yi akan ta bata ta gani, cewa ta yi wai nata ya ɓaci, idan an koma hutu za a sake dubawa. To alamu ta.